Idan ka koma gida yanzu, ka je ka karanta Suratul Asri da safe, ka karanta Suratul Asri, ka karanta Suratul Asri da rana, kai ta bita akan Suratul Asri, za ka rinka ganin ɗimbin ilimin da ke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikinta zan yi amfani da su a yau dan haskaka mana insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal asri. Wannan wawun da Allah ya fara da shi wawi ne na rantsuwa. Daga cikin ainihin kalmomi da Allah maɗaukakin sarki yake amfani da su na harshen Larabci da ya saukar a Ƙur'ani, akwai wawun da ta'un da ba'un. Waɗannan kalmomi ne na rantsuwa waɗanda Larabawa dama suna amfani da su wajen yin rantsuwa. Tallahi, wallahi, billahi, waɗannan haruffa ne ake amfani da su wajen rantsuwa. To in Bahaushe ya so cika baki ne, sai ya ce wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa. To ya kwarmatse gaba ɗaya, haɗa, to ya gama gaba ɗaya kenan. Ina fata an gane. To ya so ya kai matuƙa ya nuna to abin babu sassauci fa. Amma a ƙa'idar addinin Musulunci, in ka rantse kai amfani da ɗaya daga cikin haruffan nan na rantsuwa ya isa. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa, in ka ce billahi ya isa. To da ike ba darasi ne muke akan lugar Larabci ba, ba za mu tsaya muna ainihin bambance menene ma'anar waɗannan ba. Amma dai Allah ya amfani da wawun ɗin nan a matsayin shi na wawun rantsuwa, sai kuma ya hada da al'asri. A ka'idan nahau dama shi harafin rantsuwa in ya zo yana sanya wa duk sunan da ke gaban shi ne kasara. Na haka ya ce wal asri, Allah ya ce na rantse da al'asri. Al'asri ɗin nan da Allah ya rantse da shi, sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu malamai suka ce abin da Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a nan ita ce sallar la'asar. Ita ce sallar la'asar. Me yasa Allah ya rantse da sallar la'asar a halin Allah ya hana a rantse da wani abu wanda yake halitta ce? Ita kuma sallar la'asar halitta ce daga cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Domin me? Suwaye suke yin sallar la'asar? Bayin Allah. To wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ku da aikin da kuke. Ku kuke la'asar, to Allah shi ya halicci la'asar da ku da kuke la'asar. To me yasa Allah ya rantse da ita? Dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da shi, zai rantse da shi ne don ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin taka kai mutum. Duk abin da aka rantse, to maganar da za ta biyo bayan rantsuwar yana nuna me? Girman maganar. Allah bai rantse maka ba don yana tsoronka. A ƙa'ida kuma shine duk abin da za a yi rantsuwa, za a yi rantsuwa da abin da ke sama da kai ne. Duk wani abu da za ka rantse da shi kai mutum, ko kwaran kwatsa ko menene, za ka rantse da wannan abu ne wanda yake halittu ne. To don haka sai aka ce kai bai halatta gare ka ba ka rantse da duk wani abu wanda yake ba Allah ba, ba siffa Allah ba. Don haka in ka ce kwaran kwatsa, ka rantse da kwaran kwatsa, to ka yi shirka a cikin lafazi, sai ka yi istighfari. Ina fatar mun gane.